A zancen ci gaba ake ta yi a Nijar, wannan zance ne na ci gaba. Shi yasa muke gaya muku subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga ganin irin wannan sababbin bidiyoyi da ake yi ba zancen wato soki burutsu ba. Kamfanin sadarwa na ƙasa Nijar wato Telecom ya ɗauko wani sabon salo inda yanzu yake bin gida-gida, wato kun ji abin da aka ce gida-gida, yana kafa rezo na zamani mai ƙarfin gaske wanda ake tunanin zai ragame, zai wuce wato Starlink da kuka sani. Wato an fara sakawa cikin unguwanni na cikin birnin Yamai. To yanzu wannan shine yanzu ake ta sassawa kamar yadda kuke gani, ana ta installing ɗin wato abubuwan na Starlink. Lallai Starlink ta zo da sabon tsari, ta zo da sabon salo inda yanzu take so ma ta ga ta wuce Starcom ɗin. Duk ba wani abu ne ya kawo ba. A zuwan Darme Abdulrahman Tchiani bayan ya karɓi mulki daga hannun farar hula, wannan da shi ya kawo irin ci gaban da yanzu ake samu a Nijar ɗin, musamman ma yanzu da muka kawo muku wannan labari na Telecom, yadda yanzu take saka rezo gida-gida ake bi. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. In dai kai ɗan Nijar ne, ya kamata wannan bidiyon kafin ka wuce shi kai mana like in dai kana kishin Nijar, saboda muna kawo abubuwan da za su taimaka wa 'yan Nijar, muna kawo kuma abubuwan da ake yin amfani da su yanzu wajen ci gaba, muna kawo abubuwan da Darme Abdulrahman Tchiani yake yi da sauran abubuwan ƙawata ƙasa da kuma sauran abubuwan ci gaba. Lallai telecommunication Tchiani ya yi ƙoƙari ya yi boosting ɗin economy ɗinta saboda ita ce ta 'yan ƙasa ba kamar sauran ba, zamani Airtel da Moov da dai sauransu. Lallai Niger Telecommunication ya zo da sabon salo da kuma ya bi zamani, wato ya bi AI kenan. Lallai wani abu sai dai a ce san barka mutanen Nijar, za ku bugi ƙirji kuma ku ce yau ana yi muku abubuwa na fasaha na kuma zamani. To mai sauraro, me za ka iya cewa da wannan ci gaba da aka samu a Nijar ɗin, inda muka ga babban kamfanin sadarwar nan wato wanda aka fi sani da telecommunication ya zo da kayan zamani kuma ga su can ana sawa a unguwanni? Me za ka iya cewa da wannan ci gaban da aka samu? Inda kana cikin Nijar kuma kai ɗan Nijar ne, wace addu'a za ka yi wa wannan gwamnati, ko kuma dai menene ra'ayinka? A rubuta mana shi a comment section MDTV Hausa.